Ba shi da wato wani ƙarin bayani da za a yi akan abin da ya shafi aikinsa. Wannan abin da kuke gani a kusa da ni ba komai ba ne, wannan sabulun ne da kamfanin Tilawa Islamic Medicine take haɗa muku. Kafin na bar ƙasar nan wannan sabulu ya yanke, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala da ya dawo da mu mun ɗauki lokaci ba mu haɗa shi ba, amma yanzu ya samu. Bayani a kansa ba sabon abu ba ne wanda an daɗe ana bayani a kan shi, sai dai ƙarin bayani domin 'yan uwanmu waɗanda ba su san shi ba kuma suna jin labarin shi. Shi wannan sabulu da kuke gani ba fari yake ƙara ma mace ba. In na ce fari shine canza launi ya zamanto tana yin kwailin, in ji Hausawa. Wannan sabulu yana ɗaya daga cikin abin da yake sa fata santsi. Kun san santsi? To wannan sabulu yana ɗaya daga ciki. Idan kina fama da duk abin da ya shafi wani abu wanda ya shafi yani ƙurajen fuska ko kuma ƙurajen aski ko kuma wato gishirin fuska ko kuma abin da ya shafi ƙaiƙayi na fuska, pimples na fuska, to wannan sabulun ne da shi ake amfani. Waɗanda suka siye shi sun san shi kuma suna muku bayanin shi, kuma kullum siyansa ake yi, sai dai yankewa da yake yi. Masu siyan ɗaya da masu siyan sari, albishir ɗin da nake baku shine dawowanmu yanzu an haɗa wannan sabulu kamar yadda kuke ganin shi. Ga wanda take buƙata ko yake buƙata sai ya mana magana. Ƙarin haske a kan shi shine ba lallai sai babban mutum ba. Idan yau aka haifi yaro za a iya masa wanka da wannan sabulu. Yara ƙanana masu fama da ƙazuwa, ƙurajen jiki, ƙaiƙayin jiki, duk za ku yi musu amfani da wannan sabulu. Ba cika ku da bayani zan yi ba. Arifahu man arifahu, wanda suka san shi sun san shi. Ina yin wannan bayani ne ga 'yan uwanmu waɗanda ba su san shi ba ko ba su san amfanin shi ba. Sannan kuma duk inda kake a faɗin wannan ƙasa da muke ciki za a iya tura maka wannan sabulu. Idan kina buƙata, kina buƙata sai kai mana magana. Allah ya sa mu dace.